Wato yadda shi namiji da kake kallo ɗan siyasa ne.
Na'am.
Kuma ta rayuwa gaba ɗayanta siyasa ne. Siyasa ce.
Rayuwar mala.
Eh.
Na'am.
Siyasa ce. Zai wayi gari ya zama da cewa ita amaryan nan ya kyautata mata fiye da uwar gidan don wani dalilin da yake gani. Ko ya kyautata wa uwar gidan don wani dalili da yake gani.
Haka ne.
Ita amarya sai ta zo ta ce ya fi son uwar gida a kanta.
Haka ne.
Alhali misali uwar gidan nan tasa sun yi shekaru. Ko kuma lokacin da ya aure ta iyayensa ma suna ganin bai isa ya aure ta ba. Iyayenta suna ganin shi bai isa ya aure ta ba.
Bai kai matsayi.
Amma san da take masa da san da yake mata ya sa ya aure ta. Ko kuma lokacin da ya aure ta ba wanda yake maganin matsayi, amma shi yana cikin talauci, da shi da ita da ƙyar suke rayuwa. To kuma yanzu shi kenan da ya zo ya amarya, ita kuma sai aka dace lokacin da amarya ta zo shi kuma wadata ta zo masa.
Na'am.
Wa zai fara kyautata wa?
Uwar gida.
A to. Saboda wannan ce ta sha wahalar da shi.
Gaskiya.
Da ita ya sha wuya. Ka fahimta ko?
Na'am.
An faɗi da ita, an ta da ita duk aka dinga shan wahala. Dole ya saurare ta domin ya kwantar mata da hankali, kada ta ga cewar yanzu ya yi kuɗi ya yi aure.
Na'am.
Allah ya sa ma talaucin ma wallahi ya fi daɗi da wannan kuɗin. Akwai su. Da haka to yanzu tana ganin to gara ta ji cewa ta ci riba kuɗin fiye da shi, ko ya ba ta kyautar gida, ko ya kai ta Makka, ko ya ba ta mota, ko ya ba wa 'ya'yanta wata dama. Dan saboda ta samu kwanciyar hankali, saboda ta sha wahalarsa.
Sosai.
Ta yiwu kuma irin ɗan takifa nan lokacin da kan ganiyar ƙuruciya, zagi, duka, hantara, faɗa. Yanzu kuma ya yi hankali, ya yi tennis. Ba zai dawo kuma yana ƙoƙarin ya tausaya mata saboda abin da ya mata da.
Ya gina gidansa.
Yanzu a'a, ba gina cewa matar nan ta haƙura da hali na.
Gaskiya.
Da haka shi kenan. Ka fahimta? Ko kuma a waye gari zama ita amaryar nan da ta zo ta ruɗe. ‘Ya'yan uwar gidan nan suna zaginta, suna cin mutuncinta, suna wulaƙanta ta. Uwar gidan tana mata abubuwa marasa daɗi. Ta zo ban da danginsa da suke son ta babu, su kuma ba kullum suke zuwa ba. Sannan ita kuma kanta ta zo ta tada hankalinta cewa kayanka suna gidan uwar gidanka ko suna ɗakin uwar gidanka. Ko kuma uwar gidanta ka ta zo ta kankane komai. Dole ya dinga mata ɗan ihsani, kada ta ce baya son ta. Saboda ita mace a wurinta George Bush ce, ko so ko ƙi.
Kawai.
Either to be with us or against us.
Bata san wani.
Ah, da yaro da mace su a wurinsu ko so ne ko ƙi.
Dole
Duk abin da bai musu daidai ba ka ba ka san su.
Ya subhana.
Da haka shi sa mace ka zo ka ce za ka yi mata kishiya kuma ka ce wai kana son ta, a ba ta yi ba. Sam.
Yaudara ne ta.
Kawai ka faɗa ne. Ita a wurin ta ƙi ne ya sake kishiya, ba ta san duk dalilin da za ka kawo mata. Ta ce eh to za ta.
Ba a taya ta aiki mana.
A aiki?
Eh, a gida.
Da take yi fa.
Wasu mata saboda yara.
Wannan karatun naka ai ba ta karɓi wannan ba. Ka zo da matar ka wani wata ya ta je maka da faranti ba.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Wato akwai dalilai da suke sa abubuwa su afku tsakanin miji da mata. Amma su mazan su suka sani.
Na'am.
Amma ita macen da 'yan kallo ba su sani ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Wani lokaci kuma ita kanta matar da ake kyautatawa ba a kyautata mata ba, ƙarya take. Ana taɓa ba da labarin wannan da kullum idan aka zo aka ce mai gidanta zai fita daga ɗakinta, sai ta ba shi ya sule 10 ta ce don Allah siyo mun tsire.
Eh, haka ne.
To da ya dawo shikenan sai ya jefa mata tsire ta taga.
Na'am.
Ya je shi tunda nata ne ai.
Nata ne.
Ya sako aka ba shi. Ita kuma ta ci tsire da safe ta bar 'yan yanka biyu ko uku ta ce da yara ga yanan su ci, ko ta ba 'ya'yanta ko ta ba 'ya'yan kishiya.
Goma masa abinci.
Yawwa, ko kuma ta gama cinye ta ƙurin ne sai safiya ta yi kowa yana zaune na wani abu ta ƙurin ne ta jefa a cikin kwandon shara.
Kaga wata siyasa.
To yaushe ka shigo da tsiren da kika ci? Da daddare ne. Tunda mata 'yan hasashe ne. Ka gani? Ko kuma kawai da safe ta tashi ta wanke zanin gado, wai an ɓata zanin gadon.
Ta Duk dai Pretending
Duk wannan ne. Ko ta tashi ta dinga ihu, tana dariya, tana shewa, tana waƙa, tana kaiwa, tana wai wai jiya da gari yayi kyau.
Nan kuma duk dai.
To kaga shi kuma bai san me ake ciki ba. Sai ya dawo ita kuma nan kuma tsautsayi ya sa ya dawo ga gajiya, ga bacci, ga ɓacin rai. Ta ce a yau ai daman nan gidan bacci ne, san da zuwa.
An gwaɓa magana.
Eh mana. Ai da mun dai kana son ka bacci, in ka zo da halin za ka yi bacci. Ai ba wajen da ya dace da bacci Ka gani, to shi ne da haka ba za ka zo ka hukunci akan abun nan ba.
Ba za dai a bar shi ba ya huta.
Da yawa mutumin da yake da mace ɗaya shi bai san rayuwa ba.
Sai dai ya sarki labari. Ba wai da gaske nake faɗa ba, dan kada ka jefa kanka ka ce ko kuma ita ta ce da ana nema a mata kutun gwila. To, ai akan kai matsayin da namiji ko ɗaura masa ya taka ya kafa zai jefa. Wani ko akwai mazan da ko a kafa ka ɗaura musu ba amaryar za su jefar da ita, amma su matan ban sani ba.
Kyautata ne mana.
Abubuwa kala kala ne. Akwai wanda in ka zo da kuɗi ka ce ga amarya, Allah ba zai karɓa ba.
Ya auru.
Sam. Ba ya auri ba ne. Ba zai yadda da wannan rigimar ba, saboda zuciyarsa ba za ta karɓa ba. Ina jin tsoron rigimar da zai samu a gidansa, ko kuma wannan matar ga zance ga magana.
In aka ce su tsaya da guda ɗaya.
Eh, ya danganta, yi mana. To ai ita mace da za a ce ta kwantar da hankalinta. Ai ba za ka zo ka ce za ka ce ka ga laifinta ba.
Yawa, wannan yanzu ka gama magana.
Yawwa, ba zai yiwu ba. A ce wa mace za a yi mata kishiya, kuma wai a ce wai shi kenan ta zama wato kamar ruwa, ba ta ma san me ake ba.
Kuma ta yi Ai shi ne.
Ba zai yiwu ba ai. Ai ba annabiya ba ce ita. Ko wali ya ce ba za ta yadda ba, bare.
Na gaskiya.
An fahimta? Wato abin da kawai za a ce shi ne, shi namiji ya sani duk ran da ya ce zai wa mace kishiya, to na farko ya yi haƙuri.
Shi ma.
A maganar da za ta gaya masa, a aikin da za ta yi masa, ko zaginsa ta yi, ko ta ci mutuncinsa, ko ta ci kwalarsa, ko ta ɓata kayan gidan, ko ta dinga cika tana batsewa, ko ta dinga maganganu masu kaushi, ko da an yi ɗan motsi sai faɗa ko yaya, ki mata haƙuri, ki mata haƙuri. Halin da ta samu kanta, in shi ne ya samu kansa, misali ta ce, "Wallahi da na je unguwan nan jiya na ga wani mutum ya ban sha'awa."
Subhanallah.
Ta ce, "Ina ma shi na aura." To ai ranar shi kansa abin duniyar nan har ya mutu ba zai manta wannan kalmar ba.
Sosai ma.
In ta ce, "A wallahi latsa ka ne saboda ka ji abin da muke ji To ko ya yarda sai ya dawo yana cewa ke dai akwai abin da yake ne.
Ai, ba zai yadda ba.
Tunda yanzu ko talabishin ce, idan ta ga kana kallon mace a talabishin, ta kalle ka ta wutse ido. Kai kuma idan ka ga tana cewa, "Ai ni fim ɗin wannan ina burge ni," to me a cikinsa?
Yawa.
Sai ki je ki aure shi. Kaga da haka.
Gaskiya ne.
To na farko shi namiji duk lokacin da ya ce zai wa mace kishiya, ya yi haƙuri da komai za a yi masa. Kuma kada wannan ya sa ya ce zai sake ta, ko ya ci mutuncinta, ko ya ƙullace ta a rai, ko kuma ya zama yana jin sai ya wulaƙanta ta. A'a, yanayin da ta samu kanta tana buƙata a mata afuwa da rangwame. Ita kuma mace ta sani duk lokacin da aka ce za a yi mata kishiya, ba dan ana ƙinta ne za a yi mata kishiya ba, ba dan ba ta biyan buƙata ba ne, ba dan gazawarta ba ne, a'a, ɗabi'a ce ta ɗan adam da Allah ya ɗabi'anta namiji. Duk inda matarsa ta kai da kyautatawa, za ka ga mutumin da matarsa ko bauta iya abin da za a yi masa kenan. Ba zai ga mata kishiya.
Haka ne.
To amma ita sai ta ga cewar yanzu abin da nake masa bai gani ba. Ya gani. Amma zafin sanki da ƙaunarki da yake ba zai hana shi ya ga wata ki sha'awar ya aure ta. Duk yadda kika kai da biya masa kowace irin buƙata.
Gaskiya ne.
To ki daina jin cewa dan yana ƙin ki ne, ko dan baki da amfani, ko dan ya gaji da ke, ko dan kin gaza ne, ko dan kaza, duk wani abu da yake tunani. Kada ki zargi namiji da wannan. A'a, kamar yadda mace, in dai mace tana da kuɗi, sarƙa, ɗan kunne, awarwaro, jaka, takalmi, ba ta ƙi duk sati ta ɗinka sababbin kaya ba. Mace ce fa za ta je ta sai ashobi, amma ba za ta taɓa sake sa ashobin nan ba ba cikin gida ba, wai kada a ce ai ashobin gidan bikin wance ne.
Take sawa.
Take sa. To ita wannan da take yin wannan, me yasa take yi? Me yasa in dai tana da kuɗi sai ta sai awarwaro baya kusarta, sai ta sai sarƙa, sai ta sai ɗan kunne, sai ta sai takalmi, sai ta sai jaka, sai ta sai atamfa? In santa ne, duk abin da aka ce ana yayi sabo sai ta siya. In santa ne, ko da tana da wanda ya fi shi. Eh, kuma in ta kamar da can da za a ce, ka san a Ingila duk wani lokaci ake yin sabon atamfa, ko duk wata ne ko yaushe duk ake yin sabon atamfa a Ingila.
To duk lokacin da aka samu wannan, ita yin ta ne a kawo mata sabuwar da ɗuminta.
Na'am. Su mata.
Ka fahimta? Eh. To wannan ai ba dan tana kin waɗancan kayan ba ne. A'a, kawai saboda ɗabi'a ce da Allah ya sa wa mace, sai ba ta da wadata ko kuma wani abu ya hana ta. Amma ta nawa ne ba sa son ado? Amma ba adon ne ba sa so ba, miji ne baya yabawa. Amma ka samu ƙazamiya wanda yake in kaga ta yi wanki sai duk kayan da za ta sa babu.
Ya subhanallah.
Ka gani? Da haka abu na uku shine cewa ita mace ta ja girmanta don ta zauna lafiya da mijinta. Shi kuma namiji ya ɗauke kansa duk abin da za a gaya masa, kada ya bayani, kada ya sharhi, ce Allah baki haƙuri.
Ba da haƙuri.
Eh, Allah baki haƙuri, amma dai ni baki ki ne zan zagi haƙuri, amma da baki haƙuri. Shikenan.
Ba gajiya ba ne.
A'a, me na gajiyawa? Gama ga zo kai tsirara a wajenta, akwai gajiya tafi wannan? A to za ka babu gajiyawa. Kawai wannan ba wai wa'azi za a yi wa mata ba, maza da matan za a yi wa'azi. Yauwa, amma a zuwa ce a yi wa mata wa'azi akan kishi, a'a, wannan abin da ta yi halin ta ne ta yi.
Ko sharan fage ta ce
Za a yi ko sharar fage za a yi masa dai, ai ba za a zo masa sharar fagen da kuma za a zo a yi zalunci a ciki. Amma dai mutumin da yake yanzu mutuntakar da Allah ya gwada mana, Annabi Musa alaihi salam ya karɓo alluna ala attaura a wajen Allah, amma ya zo ya ga abin da yake na saɓan Allah da kurakure, kuma ya san cewa Annabi Haruna nan ba zai yi mala ɓarnin nan baya ba, amma ɓacin rai da mutuntakar ɗabi'a ya kwashe shi, ya kama gemunsa, ya kama kansa, ya ja shi.
Kuma allunan sun zube.
Kuma allunan sun zube. Wannan yana so ya karantar da ke abin da ake cewa ɗan adam.
Fusata.
Yawa, fusata. Ko babu wani mutum da ya san hakika abin da yake bata masa rai, domin sai a masa shi maganar sa ba ya danganta da wani.
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne. Kowa yana da nasa. Kada ai mace tana da haƙuri. Wanda duk a yanzu kai ka isa ka je mace a Saudi Arabia ka ce za ka yi mata kishiya a zauna lafiya?
Gaskiya ba zai yi ba.
Ai ɗayan uku ne. Na farko, ba za ka gaya mata na tafi ba, sai dai ta neme ka ta rasa, mun ta san ba kai saka ce sai gobe ba. Kuma yayan su ba sa ganin juna, kuma yanzu za ta santa.